An gane ko innan ya ake ce musu ‘'yan Ahmadiyya. ‘Yan Ahmadiyya, ai shi wannan Ahmad Gulam ɗin da cewa ya shi mahadi ne, ɗan ƙasar Indiya ne, ya fito ya ce shi mahadi ne, daga baya kuma sai ya dawo sai ya ce shi annabi ne. Da haka duk wannan abin da za ku gani ana Ahmadiyya, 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 wannan ɓangaren ne su kuma shi suke bi a matsayin annabi ne, yana zuwa da wani sabon hukunci wanda babu shi a Ƙur'ani, babu shi a sunnan manzon Allah. Daga ina ya samo shi? Ya ce an masa wahayi. To yana cikin wannan ayar da Allah ya ce au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un, alhali ko ba a yi masa wahayin komai ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A daidai wannan gabar ba zai yi a yi tuya a manta da albasa ba. In dai waɗancan sun shigo, to haka nan 'yan ɗariƙun sufaye na yau da suke cewa suna ganin Allah yana gaya musu wasu hukunce-hukunce wa'inda in muka zo muka duba ƙur'ani ba za mu gansu ba, suka ce suna ganawa da Annabi Muhammadu yana gaya musu wasu hukunce-hukunce, suna cikin wa'innan mutanen, suna ciki tsamo-tsamo, suna ciki. Duk wanda yake riya cewa yana ganin Allah, yana ganin Allah gadaga, yana ganin Allah, ko Allah yana yi masa, yana buɗa masa, yana yin kashfu tajalli. Kun san shi ne abin da suke faɗa, ana musu kashafi, sai su ce kai mahajubi ne. In suka ce kai mahajubi ne, wai kai mara rabo ne da kake kangagge, idanunka iya ƙarfinsu kenan, ba za su iya ganin Allah ba. To kun ga mun muna layin annabawan Allah kenan, tunda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, ya ce ba za ka iya ganin shi ba, idanka ba zai ɗauka ba. Annabi Muhammadu bai ga Allah ba, duk da ya yi magana da Allah. To kun ga duk suna layin mahajubai, amma a yau za a samu wani ƙazami mushirmaci mara hankali wanda zai zo ya ce wai ya ga Allah, wai bayan ya ga Allah ga abin da Allah ya ce mai, ga abin da Allah ya ce mai, ga abin da Allah ya ce masa. Sai ya zo muku da saɓanin abin da yake cikin Ƙur'ani, ya zo muku da saɓanin abin da yake cikin sunna. Shi yasa kuka ga idan mutum ya je wannan martabar, duk wani haramun halal ne a wurin shi. Kuma za ka ji suna bitin ɗin ƙwaƙwalwarku, suna cewa ko ka gan shi a zahiri yana aikata wannan haramun ɗin, kai ne a iya ganin idanka na mahajubi kake ganin shi, amma ta iya yiwuwa ma shi ganawa yake da Allah. Wai ko da za ka ga wani shehi ya rungumi mace yana taɓa mata nonuwa, to ba wannan abin da kake gani iya idanka ne kawai yake ganin wannan, kuma shi a haƙƙinsa ma shi ba haramun ba ne wannan ai, saboda kai ne kake amfani da hukunci na zahiri da yake cikin Ƙur'ani da hukunci na zahiri da yake cikin hadisan Annabi wanda yake ce maka wannan haramun ne, amma ba haramun ba ne. Me yasa ya zama ba haramun ba? Saboda shi ya gana da Allah, ya ga Allah, sun yi magana da Allah, Allah ya ce mai hakan ba haramun ba ne. Wa'innan ne da ba su da rabo suke ganin haramun. Akwai batan da ya kai wannan? Su ne fa kuke ganin yau ba sa sallah, ba sa yin azumi, kuke ganin su da kamanceceniya irin ta kafirai. Duk a wannan ababi ne na kusanci zuwa ga Allah suke zuwa su ce sun ga Annabi Muhammadu. Wannan duk ba wai wani abu ba ne sabo, ba labari ba ne, kuma yana nan a cikin littattafansu. Yanzu ka koma Alfutuhatul Makkiya na wancan na Ibnu Arabi al-Maliki, ai afwan, na Ibnu al-Arabi, ba al-Maliki, Ibnu Arabi, ba Ibnu al-Arabi ba, Ibnu Arabi, an gane ko? Akwai su cikin maganganun su Hallaj, Mansurul Hallaj, wanda shine kuka ji irin wa'innan suna sifanta manzon Allah da raƙumi, suna sifanta manzon Allah da hankaka, suna sifanta me? Saboda kai da an ce manzon Allah hankaka, hankalinka zai tashi, su kuma sai kaga suna dariya. To wai kai mahajubi ne, saboda kai mahajubi ne, shi yasa zuciyarka ba za ta iya ɗaukar wannan karatun ba. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙarya ga Allah mafi girma wacce take nuna cewa suna wa Allah ƙaryar ana musu wahayi. Allah ya ce kuma ban wa kowa wahayi ba, banda annabawa ba wanda Allah yake wa wahayi. Shi yasa duk da lokaci yayi, mu karanto wata magana ta Imam al-Qurtubi a daidai wannan gabar. In ya so ko da ita ne sai mu rufe, in ya so gobe sai mu ƙarasa bayananmu a hankali game da wannan ayar. Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayar ya ce qultu, An gane ko? Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi, wanda jiya na ce ya sunan tafsirin shi ba a gaya min ba. An gane ko? Shine Aljami li Ahkamil Qur'an kenan. An gane ko? A cikin wannan littafin nashi, a cikin tafsirin shi ya ce qultu, nace, wa min hadha an-namat, daga cikin irin wa'annan mutanen da suke ƙaryar an musu wahayi, waɗanda Allah ya ce maƙaryata ne, kuma ƙaryan ma da suka yi Allah suka yi wa. Ya ce akwai man a'rada anil fiqhi, wasu mutane da suka ƙibin wato shari'ar Allah wadda take cikin fiqhu na wato malaman musulunci, da suke cewa wannan halamun ne, wannan halal ne. Su su ce wannan hukunci ne na gama garin musulmai, haka suke kiran mu. Mu nan duk gama gari ne da muka yadda cewa zina haram ce, luwaɗi haram ne, shan kayan maye haram ne. Wannan sunan shi hukuncin gama gari a gurin gulatu sufiya, sufaye waɗanda suka wuce iyaka. Hukunci ne na gama gari. Kai ne kake kallon koken a matsayin halal, haram kai, su ba haram a gurinsu. Kai kake kallon zina a matsayin haram, su ba haram a gurinsu. Ya ce to irin wa'innan mutanen, wasunan wa'inda suka ƙibin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana alaihi salafu min sunani, suka ƙibin abin da tafarkin magabata na ƙwarai na bin sunnar tafarkin sunnar Annabi Muhammadu. Fa yaqulu, sai a samu wani daga cikinsu ya riƙa cewa waqa'a fi khatiri kaza, ni zuciyata ta gaya min kaza, au akhbarani qalbi kaza, zuciyata ta bani labari kaza. Kun san haka suke cewa, haddathani qalbi an rabbi, zuciyata ta ce min Allah ya ce. Haka suke faɗa, haka suke faɗa. Ko su ce jiya muna tare da manzon Allah ya ce kaza. Kawai sai su gaya maka hukuncin da in aka ɗauko hadisin da yake Bukhari da Muslim ba haka yake ba. Wannan kuma shine dalilin da yasa kuka ji suna ƙoƙarin sai sun lalata image ɗin Bukhari da Muslim a idan al'ummar musulmai. Saboda da sun zo da wannan ƙarerayin za mu ce amma ai ya tabbata Annabi Muhammadu ga abin da ya ce, sai ai dariya, sai a ce a irin hukunce-hukuncen ku da shari'ar ku ta mahajubai ga magariba. To shine Imamul Qurtubi ya ce duk mutumin da kaji yana irin wannan, zuciyata ta ce min Allah ya ce, ko kuma na ji a cikin zuciyata abu kaza kaza, ice fa yahkumuna bima yaqa'u fi qulubihim, kuma sai su riƙa hukunci suna aiki da abin da yake zuciyar nan tasu ta gaya musu, wa bima yaghlibu alaihim min khawatirihim, da abin da tunaninsu ya ba su, wa yaz'umuna anna dhalika li safa'iha min al-akdar, wai suna jin cewa wannan hukuncin da suka samo saɓanin wanda yake cikin Ƙur'ani ko yake cikin ingantacciyar sunna, sun same shi ne saboda su mutane ne masu tsarkin zuciya, wa khuluwiha min al-aghyar, saboda zuciyarsu ba a gauraye take da wani datti ba. Fatatajalla lahumul ulumul ilahiyya, saboda haka su kai tsaye Allah yake buɗe musu lauhul mahfuz, suna gano abin da yake ciki. Yake cewa wal haqa'iqir rabbaniya, suna gano abubuwa na haƙiƙa waɗanda ku ba ku gansu ba. Ai shine haƙiƙa da kuka ji ana cewa 'yan haƙiƙa. Wai su suna gano haƙiƙanin al'amarin da mu ba ma iya ganowa. Suna kallo lauhul mahfuz, suna gano haƙiƙanin haƙa'iƙur rabbaniya. An gane ko? Fa yaqauna ala asraril kulliyat, saboda haka in aka nuna musu lauhul mahfuz ko suka daga kai suka hango innan haƙiƙanin abubuwa wanda suke riya cewa suna ganowa, so suna ganin wasu sirrika na Allah wanda mutane su ba su sani ba. Wa ya'lamuna ahkamal juz'iyat, akwai wasu hukunce-hukunce na wasu abubuwa da suke iya ganowa wanda yake ya saba ma irin abin da Allah ya saukan mana a Qur'ani. Fa yastaghnuna biha an ahkami shara'ir kulliyat, sai ya zanto to su sun wadatu da wa'innan hukunce-hukuncen da suka gano, sun wadatu da wa'innan abubuwan duk da suka gano, wai ba za su yi aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko sunnan Annabi Muhammad ba. Shine malam ya ce inna ma yahkumu biha ala al-aghbiya wal amma, suna cewa duk mutumin da ya takaita akan bin Alƙur'ani da hukuncin da ya sa gaban su, ba su da alaka da su, su ba a nan suke ciro hukunce hukuncen su ba. Duk wa'innan hadisai da kuke ji a ce muku Annabi ya ce kaza haram ne, kaza halal ne, su sun wuce nan. Wannan shine inda shedan ya kai su kenan.
Ina fatan mun gane. Yake sai Imam al-Qurtubi yake cewa suna kafa hujja da qissar Khadir da waye da sauransu. Sai yake cewa mu tafi ƙarshen magana shi. Sai ya ce wa hadhal qawlu, kun ga wannan maganar? Kun ga wannan maganar? Mutum ya ce maka yana gano lauhul mahfuz, yana Allah yana yaye mai hijabi, yana ganin Allah ga daga. Mutum ya ce maka yana ganin Annabi Muhammadu ga daga kamar yadda yake kallon ka kake kallon shi. Imamul Qurtubi ya ce zandaqatun wa kufrun, ya ce zandiƙanci ne kuma kafirci. Wallahi duk mutumin da yake haka zindiki ne kuma kafiri. Kuma wallahi duk wata ɗariƙa da ka bi, ko ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya ko ta Kazakiya ko wacce ce, wallahi ƙarshen wannan gurin magariyar tikewar ta kenan nan gurin. In ka ga baka je nan ba, an ƙyale ka a wannan, a wani mataki na farko, to dama kana matakin farko ne. Kun san mataki uku ne. Akwai matakin ɓawon ƙwai, akwai matakin tuwon ƙwai, akwai matakin gwaiduwar ƙwai. Ɓawon ƙwai shine wanda za a baka a zikirin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kana ta yi. Ina fatan mun gane. Idan ka wuce wannan matakin, to za ka je matakin tuwon ƙwai, shine wannan farin abun ko? To za ka zo wannan matakin shi kuma shine za ka zo la ilaha illa anta, la ilaha, yanzu ma'ana ka fara kana ganin Allah kenan. Da da kake cewa la ilaha illallah ba wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah, ai yanzu ka yadda baka ganin Allah ko? To yanzu kuma ka zo matakin la ilaha illa anta, ma'ana yanzu ka zo kana ganin Allah, kana cewa ba abun bauta da gaskiya sai kai, ma'ana ga ka ga Allah yanzu kenan, ka fara ganin Allah. To mataki na gaba shine mafi haɗari, shine zaka koma la ilaha illa ana, ba abun bauta da gaskiya sai ni. Wannan ita ce haƙiƙa, wannan shine wahdatul wujud. Shi sa kuka ji wani ya fito yana cewa Annabi Muhammadu, sama ita ce kan Annabi Muhammadu, ƙasa ita ce ƙafa Annabi Muhammadu, gabas ita ce ƙirjin Annabi Muhammadu, yamma ita ce bayan Annabi Muhammadu, kudu ita ce an dama Annabi Muhammadu, arewa ita ce hagun Annabi Muhammadu, ruwan sama shine hawayen Annabi Muhammadu, mutane su ne kaza ɗin Annabi Muhammad, aljanu su ne kaza. Yanzu me yake hakaito maka? Ba wannan ba ne world ko ba wannan ba ne duniya? To yanzu kenan Annabi Muhammad shine komai a duniya ko? To kuma Annabi Muhammad shine Allah, Allah shine Annabi Muhammadu. Yanzu shi wanda yake da wannan shi ma kuma shine Allah, shine Annabi Muhammadu. Ita ce wahdatul wujud in ba ku santa ba. Shi yasa kuka ga ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa daina aikin asha. Saboda me? Suna cewa me? Al-abdu rabbun war rabbu abdun, laita shi'ri manul mukallaf. Bawa fa shine Ubangiji, Ubangiji shine bawa. Saboda haka wane ne za a dora ma wani aiki na bauta? Kun fahimci maganar su? Al-abdu rabbun wal rabbu abdun. Bawa ya zama Ubangiji, Ubangiji ya zama bawa. Manil mukallaf, wane ne to za a dora ma a ce yayi sallah kenan? Ina fatan mun gane. Wa za a dora ma a ce yayi sallah? Shi sa kuka ba sa sallah, saboda me? Sun riga sun kai matakin Allah. Ai akwai wani dattijo za ku ji ya fito abin da yake cewa tun 1957. Kun ga ba a yi ita izala ma ba ta zama misali ƙungiya a izalance ba sai wajen kusan 70s ai ko? To shi ya ce tun 1957, ya ce tun wannan lokacin da ya shiga irin wa'innan halarorin da ake cewa halara da faiza da wane ne, ya ce sai da ya zama Allah na shekara 6. Ya ce yana matakin Allah. Shi yake ba da labarin kanshi ba yake ba da labari. Ɗan jaridan ya ce a karam kalla, ya ce ƙwarai kalle ni da kyau, na zama Allah shekara 6 ina matakin Allah. Amma da Allah ya kawo masa shiriya, cizon ƙudan tsando ne ya dawo da shi kan saiti. Kun san ƙudan tsando? Wa'inda ba 'yan ƙauye ba, ba 'yan karkara ba za su san ƙudan tsando ba.
Idan ana aiki a gona, akwai irin wannan ƙudan mai masifa, ƙato ne mai cizon masifa, in ya ciji mutum sai gurin ya tashi. Ya sunan shi? Ya sunan? Ya wato, to an faɗa da turanci ba sai na maimaita. An gane ko? Ya ce to suna aiki da babansu a gona irin ta gandu da ake cewa gonar gandu, da za a tafi da 'ya'ya da kowa a je a yi aiki, saboda ko aiki abin nan ne, abinci ne na kowa. To aka ce ga yauna kuma shine yanzu gonarka ce da kake cin gashin kanka. Ice to sai sun tashi wannan aikin na gandu sai ya tafi ga yauna shi. Ya ce in aka tafi aikin nan, wannan tsutsa ta ciji mutum, wannan ƙuda ya ciji mutum, wannan kaza ya ciji mutum. Ice ga rana tana dukan mutum, ga yunwa, ga kaza. Ice wata ran an tashi aikin gandu ya tafi gonar shi yana aiki, ƙuda ya cije shi, wanne ne ya cije shi? Ice kawai sai ya wurgar da fatanya, ya ce kaiwa ne. Ya ce yanzu kuma a haka kai Allah ne? Shi da kanshi yake magana da kanshi. Ya ce yanzu a haka kuma kai Allah ne? Ya ce daga nan hankalin shi ya dawo jikin shi. Ice in kai Allah ne, me yasa kake noma? Ai Allah kun fa kun yake da ita. Sai farawa kai, ba fa wani yake magana da shi ba, shi yake magana da zuciyar shi. Kun ga kalmar da manzon Allah ya ce Allah ya sa ma kowanne mutum mai wa'azi a zuciyar shi. Yanzu wannan mai wa'azin na zuciyar shi ne yake aiki. Ice daga nan ya fito ya fara neman gaskiya. Ice ya tafi wajen wani malami ya tambaye shi, sai ya ce haka kake ji? Ya ce eh. Sai ya ce to da kai da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Abu Jahal ba ku da bambanci. Ice daga nan Allah ya dawo da shi kan saiti. Kowa ya ji Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kanshi, ya ce ya yi tarbiyya da sai da ta kai ya zama Allah. Ga abokin su malam, ga abokin su baba nan, Malam Yakubu Musa, ya yi tarbiyya sai da ya kai Allah. Malam Adamu mai shafi, na ji Allah ya ji kansa, na ji hirarsa, sai da ya yi tarbiyya ya ce sai da ya zama Allah. Shi sa wa'innan malaman namu na izala da kuke ji, idan suka tako kwano ba za su da ba birki, duk wanda suka tarar da shi sai sun mutsike shi a gurin. Su ganau ne ba jiyau ba, ganau ne ba jiyau ba. Haka ake jan mutane ana danna su cikin kafirci da sunan zikiri da wuridi. Zikirin Allah ƙara wa mutum natsuwa da imani yake, ba fitar da mutum daga cikin imani yake. Saboda haka sai mun yi taka tsantsan da irin wa'innan. Saboda haka shi yasa sai ya ce zandaqatun wa kufur. Ya ce wallahi duk wanda yake da wannan aƙidar zindiki ne kuma kafiri ne, inji Imam Al-Qurtubi. Kuma wannan shine aƙidar da muke kai. Wallahi duk wanda yake zuwa ya ce muku ya ga Allah kafiri ne, kafiri ne. Zai shar'anta wata shari'a ne saɓanin ta Allah. Duk wanda yake ce muku ya ga annabi ya ce mai kaza, yanzu ba gashi ba daga cewa ya ga annabin ya gaya masa kaza, ya zo ya kakabo wani salati, yanzu ana ta rigima akan shi. Ku kalli irin tasirin masifar da irin wannan bidiyoyin suke haifarwa. Ku kalle su da kyau, an rikita mutane. To shine sai yake cewa me hukuncinsa ya kai Imamul Qurtubi? Sai ya ce yuqtalu qailuhu wala yustatab. Duk wanda aka kama shi yana da irin wannan aƙidar, a kashe shi ba tare da an nemi ya tuba ba. Wannan shine hukuncin musulunci akan shi, a kashe shi ba tare da an nemi ya tuba ba. Wala yahtaju ma'ahu ila su wala yuhtaju ma'ahu ila su'alin wala jawab. Ice ba a buƙatar a ce mai za a tambaye shi ya ba da amsa. Me yasa ka ce haka? Me yasa? Yace kawai da an kama wanda yake cewa yana ganin Allah, Allah yana shar'anta mai wasu hukunce hukunce, ko yana ganin Annabi Muhammad yana shar'anta mai wasu hukunce hukunce, yace a kashe shi ba tare da an yi wani interrogation ba. Shine hukunci. Yace fa innahu yalzamu minhu hadmul ahkam. Yace saboda maganganun sa rusa addini ne. Wa ithbatu anbiya'in ba'da anbiya'illah, kuma yana tabbatar da akwai wasu annabawa bayan Annabi Muhammadu. Akwai kafircin da ya kai wannan karara? Yace wa sayati li hadha al-ma'ana fil kafi mazidu bayani. Yace in kana son ƙarin bayani, ka je cikin suratul kahfi, ka je kissar Khadir kenan ko? Yace zan yi zubar gadan bayanai a nan gurin. Saboda haka wanda yake son ƙarin bayanin shi ma na karanto ya je ya karanta. Gashi nan cikin tafsir Jami' al-Ahkam al-Qur'an na Imam al-Qurtubi, mujalladi na 7, shafi na 37.
Imam al-Qurtubi ya mutu shekara ta nawa? Ina jin shekara ta 500, ɗan ƙarni na shida ne. Yanzu muna shekara kusan 900 da wani abu rabonmu da shi yanzu yake faɗan wannan magana. Shekara kusan 900, kai ka ce a yau yake rayuwa ko? Saboda haka don kusan cewa duk wani abu da kake gani, malamai sun yi bayanin shi, sun faɗi hukuncinsa. Wannan ganin mu haƙura haka. Na yi tsammanin za mu iya kammala tsokacin da za mu yi akan wannan aya. To kun ga yanzu ba mu ma yi magana akan wa man qala sa unzilu mithla ma anzalallah, wannan ya ce shi kuma yana saukar da wahayi da littattafai kamar yadda Allah yake saukarwa. Saboda haka ya ku ƴan uwa, alaikum bi hadha alquran, ku mu riƙe wannan littafin da Allah ya saukar mana. Ita ce wasiyar da Annabi Muhammad ya mana. Ya ce na ban muku abin da in dai kuka riƙe ba za ku ɓata ba. Ya ce na ban muku alƙur'ani, na ban muku sunnata. Manzon Allah ya ce wallahi in kuka riƙe su ba za ku ɓata ba. In dai kaga mutum ya ɓata, ya sauka da kan doron karantarwa alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Amma laqad taraktukum alai ala ala menene ala bayda naqiyya. Manzon Allah ya ce na baku akan tafarki fari tas, kuma wanda yake miƙaƙƙe ɗoɗar, ba wata kwana akan shi, in ji manzon Allah. Ice lailu haka nahariha, da dare da yini ɗaya ne, ba duhu akan wannan hanyar da na baku akan ta, ba duhu. Balantana ka ce ai duhu ne ya sa ka auka cikin kaza. Manzon Allah ya ce la yazighu anha illa halik. In kaga mutum ya karkace ya sauka daga kan wannan, ya sauka shoulder akan wannan hanyar, manzon Allah ya ce to halakakke ne. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin. Allah ka tsare mana imanin. Allah ka tsare mana imanin. Ya Allah, mun gode maka a bisa ni'imarka ta fahimtar da mu addinin musulunci a bisa sunnar Annabi Muhammad. Allah ka rayar da mu bisa musulunci da sunna. Allah ka kashe mu bisa musulunci da sunna. Allah ka tashe mu tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Allah ka raba mu da bid'a. Allah ka raba mu da kafirci. Allah ka raba mu da shirka. Allah kada ka sa kafan mu ta zame zuwa kafirci ko shirka ko bid'a. Allah ka yi mana ni'ima da tuba a kurakuran da muke aikatawa. Allah ka yadda da mu, Allah ka yadda da abin da muke aikatawa. Allah ka ganar da mu gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana bata, ka ba mu ikon kauce masa. Allah ba za mu gushe ba muna roƙonka a koda yaushe a cikin wannan wata mai alfarma, a wannan gaba wadda take muna ɗauke da ibada ta azumi, wadda kake karɓar addu'o'in bayinka. Ya Allah, kana kallon halin da al'ummar musulmai take ciki a duniya. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana agaji ga al'ummar musulman duniya. Allah, waɗannan mugunta azzalimai waɗanda suka haɗa kai suke nema su zalunci al'ummar musulmai a ko'ina suke, Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka ka ragargaza su, ka lalata su. Allah ka lalata makaman da suke takama da su. Allah idan sun taso jirage, Allah kana da iko kai kwana da jirgin ya koma kansu. Allah Maɗaukakin sarki ka taimaki al'umman musulmai da musulunci. Allah ka fitar da musulmai lami lafiya a tsakanin waɗannan azzalimai a cikin wannan rikici. Allah ka kare mana aƙidanmu. Allah ka raba mu da zagin sahabbai. Allah ka raba mu da kafirta sahabbai. Allah ka raba mu da zagin matan annabi. Allah ka raba mu da kafirta matan annabi. Allah Ubangiji ka taimaki al'ummar musulmai a ko'ina suke. Allah idan azzalimai suna faɗa, Allah ka sa su yi ragas. Allah in azzalimai suna faɗa a ko'ina, Allah ka sa su yi ragas. Ka tsame musulmai masu imani a tsakaninsu. Ya Ubangiji muna roƙonka ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ka kare mu daga wannan ta'addanci na 'yan bandit da na 'yan Boko Haram da na 'yan IFO da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu masu zuciya ta gaskiya a kansu. Allah ka ba su ikon kawo ƙarshen wannan al'amari da taimakonka. Ya Allah, duk shugabannin da suke neman suke da hannu wajen haifan mana da hargitsi da rashin zaman lafiya a wannan ƙasa don su ci karansu ba babbaka, su sace albarkatun wannan ƙasa, su yi mulkinsu yadda suke so, Allah ka fi mu saninsu kuma ba za su gagare ka ba.
Abin da suka mallaka, Allah ka ƙwace shi. Allah ka hana su jin daɗi a zukatansu. Allah ka raba su da wannan jagorancin da ya ba su suke amfani da shi wajen cutar da al'umma. Allah Ubangiji, ka mallaka wa masu adalci kujerunsu. Wa'inda suke masu hankali da adalci, suke son gaskiya da riƙon amana, Allah ka taimake su a ko'ina suke. Allah ka agaje su a ko'ina suke. Allah ka ba wa shugabanni 'yan fada nagari masu ba su shawara ta gari. Allah ka albarkaci rayuwar iyalinmu, ka tsare mana su. Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka ƙara musu albarka a cikin rayuwarsu. Allah ka huwace musu ayyukan alkhairi karɓaɓɓe. Allah ka karɓi ayyukanmu. Allah Ubangiji, muna roƙonka, in ka tashi ɗaukar rayuwarmu, Allah ka ɗauki rayuwarmu bayan mun tuba ka karɓa, kuma cikin aiki nagari karɓaɓɓe a gare ka. Allah ka tashe mu cikin bayi nagari. Allah ka haskaka mana kaburburanmu. Allah ka faɗaɗa mana kaburburanmu. Allah ka sa su zama dausayoyin aljanna. Allah, in an tashi alkiyama, Allah ka sa muna cikin waɗanda za su tsira a gabanka. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su rabauta da rahamarka. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su rabauta da ceton annabinka. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su rabauta da shiga aljanna ba tare da hisabi ba ko azaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.